Masana tattalin arziki sun kira ga gwamnati ta rage harajin da ake ɗorawa ƙananan masana'antu domin su samu damar biyan sabon mafi ƙarancin albashin ₦70,000 da gwamnati ta cimma a yarjejeniyar da ƙungiyar ƙwadago a kwanan nan. Farfesa Affan Ifo, malami a Jami'ar Oyo, ya bayyana haka a tattaunawarsa da manema labarai a ranar Litinin. Ya ƙara da cewa ya kamata a tsame manyan kamfanoni da suke da ƙarfin biyan wannan sabon mafi ƙarancin albashi daga wannan tsari na rage haraji. Ya lura da cewa hanya mafi sauƙi da gwamnati za ta taimaka wa ɓangaren kamfanoni masu zaman kansu da ba za su iya biyan mafi ƙarancin albashi ba shine na rage musu haraji, kuma bayar da hujjar cewa a halin yanzu masu ƙananan masana'antu na fuskantar matsaloli da dama, ciki har da na rashin daidaiton kuɗaɗen ƙasashen waje da rashin tsayayyen wutar lantarki. Ya ce har ba a samu bayar da wannan tallafin ba, akwai yiwuwar a samu rashin ayyukan yi da ƙarin marasa ayyuka a ƙasa, saboda za a iya ƙara koran ma'aikata daga bakin aikinsu.